Da ya faru a cikin sallah ɗin, muna sallah, mala'ika Jibril ya zo ya ce takalmanka akwai najasa, akwai dotti, akwai ƙazanta a takalminka, saboda ka cire. Saboda ka shine annabin Allah hadisa ya ce idan ɗayanku ya zo masallaci zai yi sallah da takalmansa, ya duba idan akwai wani kazanta ko wani najasa, to ya share shi, sai ya yi sallah da takalminsa. Ana fahimta? Kuma ya tabbata hadisin a Shaddad yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sunan na Abi Dawud, ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah da takalmi, ku saba wa Yahudu, saboda su ba sa sallah da takalmi da huffi, ku saba musu. Haka ya tabbata hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, a cikin sunan Nabi Dawud, shi ma ce na ga annabin Allah yana sallah da takalmi, na ga yana sallah ba tare da takalmi ba. Kenan fil amri sa'a. Ko kar ka je ka ce to dolen ku sunna ce, ko kun so ko kun ki, ni dai zan yi sallah da takalmi. Ko amma in ire-irenmu a nan mun yi, kowa ya san cewa me babu wata matsala a ciki. Ana fahimta? Shi yasa abin akwai sa'a, akwai yalwa a ciki. Amma ka yi ƙoƙari a rayuwanka ka ɗabbaka ko da sau ɗaya cewa ka karanta hadisin a yi sallah da takalmi, to ka yi. Ya tabbata a sunan na Abi Dawud hadisin Abi Huraira. To idan mutum ba zai yi sallah da takalmi ba, ina ya kamata ya ajiye su? A waje, a kan kanta, ko ina ya kamata ya ajiye su? Ah, to hadisin Abi Huraira da ya tabbata sunan na Abi Dawud yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayanku zai yi sallah ya cire takalmansa, ya ajiye shi ta ɓangaren hagu, sai dai idan akwai wani ta hagunsa wanda daman ɗayan ne, wanda yake hagunsa, in ya ajiye ta hagunsa, shi ya ajiye shi ta daman ɗan uwansa da suke sahu tare. Ko sai ke cewa to ya ajiye, kar ya ajiye shi ta ɓangaren dama. In ka cire takalmin kenan shigowa da su za ka yi, ko kar ka ajiye su ta ɓangaren damanka, ka ajiye ta ɓangaren hagu idan babu wani a ɓangaren hagunka. Idan akwai wani, ka sa su a sakankanin kafofuwanka. Ka ajiye takalmin a tsakanin me kafofuwanka guda biyu. Ana fahimta? Saboda haka wanda ya tabbata annabin Allah, hadisin Abi Huraira ya zo a Musnad na Imam Ahmad, ya ce ya ga annabin Allah ran da aka buɗe Makka ya yi sallah wa mutane, ya aje takalmansa ta ɓangaren hagunsa. Ana fahimta? Saboda haka kenan idan ka cire takalman, wanda Imamu Malik yana cikin wanda suka tsananta ma wanda suke cire takalmi lokacin sallah, ya ce shi yana fatan ɓarawo ya zo ya sace takalman. Ku je ku karanta. Ah? Eh, ce ku cire ku ajiye a waje, ce da ɓarawo ya shigo ya sace su. To ko muna haɗuwa da su kuwa. Shi yasa a harami zaka ga mutum da ya je aikin umra ko aikin haji zai sai ɗan jakansa na sa takalmansa, wanda asali Turkawa ne da irin can can suka koya mutanenmu. Amma in za ka ajiye takalmanka, ko ma ba a sace su ba, in masu shara sun zo ba ruwansu, za su share a zubar da shi a shara. Ana fahimta? Saboda haka wannan mas'ala da ta shafi wato sallah da takalmi, a kula, kar ka je wato ga tsafta ga abin nan kawai ka shigo wa mutane cewa kai yanzu bari ka ɗabbaka sunna, ka shigo da takalmanka kap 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 cikin masallaci. La shakka a lura da wani yanayi da yanayin guri, cewa masallacin manzon Allah a lokacin mun faɗi yadda yake, kamar yadda kuka yi bayani akan me kaki ɗin nan, da cewa idan ba yadda za ka yi ga yadda za ka yi.
Ko ba haka ba? To haka takalman ba wai ko ina ne kuma shikenan ka ce shikenan ka shiga da takalman ba. Eh, idan tabbas ka tsaftace su. Misali, ni nakan yi ɗawafi na da sa'ayina da takalmi gaskiya. Saboda amma kafin na je dole sai na tabbatar da me cewa takalman nan suna da tsafta. Kuma su masu aikin nan so suke masu ga dottin. Ba irinmu ba ne, wallahi wani mai sharan yana sharewa ka jefar da sai ya maka hararan da ka san me yake nufi. Amma su jira suke ka jefar su ɗauke. Ba za su ce maka uffan ba, amma kar ka yi haka kai ma. Ko? Saboda haka kar ka ga mutum na ɗawafi da takalmi, don na ga wani very kwanan nan daga wani yana wani taliki cewa ka kalli mutane suna ɗawafi da takalmi. Kaga duk jahilci ne. Ana fahimta? To wannan kuma hadisin Musnad ɗin nan da ya nuna ranar da aka buɗe Makka annabin Allah ya shiga da takalminsa ya ajiye su a gefensa. Saboda haka kaga wannan yanayi idan dai tiles ne, wannan ba wani abin da zai masa tasiri. Amma watakila abin da ya shafi shimfiɗa zai iya tasiri ko ya ɗauki dotti ko wani abu makamancin haka. Ana fahimta? Saboda haka akwai abin da za ka karanta ka san shi, amma wajen ɗabbakawa kuma sai ka san yadda za ka yi ne, za ka ɗabbaka shi. Mu ci gaba ko lokaci ya yi? Kun san mun riƙe mutane, ku yi haƙuri. Amma yau za mu rufe insha Allahu sai bayan jarabawa. Insha Allah bayan sati 2 bi idnillah. So ai haƙuri mu ƙara ko? Tayyib. Imam Nawawi ya kawo babi na 15 a Kitabul Masajid wanda shine na 68, ya masa tarjamar cewa babu karahati salati fi thawbin lahu a'lam. Babin da ya don bayanin karhancin yin sallah sanye da tufan da zai ɗauke wa mutum hankali, shine mai ado ko wani kyalkyalin da zai ɗauke hankali, wani zane-zane. Ana fahimta? Wannan karhanci ya nuna kenan in kai sallarka ta yi. Ana fahimta? قال حدثنا عمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد كو، وزهير بن حرب حا وحول الإسناد قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم واللفظ لزهير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال للزهري أنه قال عن عروة محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال العروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها أن كربو عائشة الله يقارى متى يده أن النبي صلى الله عليه وسلم تتي للي النبي الله tsira da mincin Allah su tabbata gare shi salla fi khamisatin, yayi sallah sanye da tufa wanda akwai ado a jiki. Khamisa duk wanda aka yi masa ado, aka yi masa ɗinki na musamman. Laha a'lamun, wato wanda yake akwai ado a jiki. Waƙala sai ya ce shagalatni a'lamu hadhihi, adon da ke jikin wannan tufa ya so ya shagaltar da ni, ya ɗauke hankali na a yayin da nake sallah. Fadhhabu biha, ya cire wannan kayan ya ce ku tafi da wannan khamisa ɗin ila Abi Jahmin, ku kai wa Abi Jaham, wanda Abi Jaham wato yana da ƙissoshi. Abu Jaham yana da sifofinsa, mai dukan mata ne. Zai zo mana Sahihu Muslim, Fatima bintu Qais lokacin da mijinta ya sake ta kafin ta gama idda, annabin Allah ya ce mata ki faɗa mani in kin kammala, ki shawarce ni tukunna, kar ki ba da ƙofan masu nema su shigo. Tana kammalawa dama akwai waɗanda suke a ready, suke jira suke, kawai sun kawo farmaki, sun kawo hari kai da Muawiya bin Abi Sufyan da wannan Abu Jaham ko wanda sunan shi Ubaid bin Hudhaifa ko Ubaid ibn Hudhaifa. Da suka kawo mata hari sai ta ce to ku tsaya, bari in je in nemi shawaran manzon Allah. Sai ta tafi ta ce to annabin Allah gashi nan na gama wato idda, Sai kuma ga mutum biyu sun fito. Wanda a wannan yanayi shine ake cewa an halatta neman mutum ɗaya, biyu, uku. Baya shiga cikin la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi. Amma wannan yakan zo ne kamar yadda Imam Malik ya fassara idza rakana wa taqaraba. Idan har sun fahimci juna, kar ka shigo ka balle. In har ka ji an riga an yi nisa da nema, to ka haƙura. In kuma za ka iya shawo kan mai neman ka bashi waɗansu daloli, shikenan. Ko ba haka ba? To me a cikin in ka je ka samu ya hakkinsa ne, ai shi ne annabin Allah yake cewa har sai in ya daina nema ko ya maka izini. To in ka bashi dololi ya ce to shikenan na haƙura, to ai shikenan. Ko ba haka ba? Tayyib. Amma kar a je ana wa irin wannan cuwa-cuwan ko? Tayyib. Almuhim, Abu Jaham sai ta ce da Abu Jaham da Muawiya fa sun fito suna son ta. Annabin Allah sai ce mata ke ji shawara, Muawiya bin Abi Sufyan talaka ne, su'ulukun la mala lahu. Shi kuma Abu Jaham la yada'u al'asa an atiqihi wa fi riwatin darrabun lin-nisa. Shi kuma Abu Jaham fa mai dukan mata ne, ba wai irin wancan duka ba fa, dukan da shari'a ta yadda, saboda ai annabin Allah ba zai ƙyale shi, kar ka ɗauka jibgan mace yake. Ana fahimta? Saboda haka ina baki shawara ga wanda nake son ki aura, me ra'ayinki? Ga Usamatu bin Zaid bin Haritha. Ta ce Usamatu dai annabin Allah bakin fata da shi, ni dai gani balarabiya usul. Ce wannan alkhairi nake kwatanta miki. Har irin abin da mata suke da ce Usama dai, Usama dai. Ce dai shawara nake baki fa ki karɓa, akwai alkhairi a ciki. Ta ce to shikenan annabin Allah. Ta ce wallahi sai da na kasance ba na son ma wani a duniya sama da Usama, saboda alkhairin da na gani tattare da aurensa. Saboda ka yana da kyau wani lokaci yarinya kar ta dubi cewa don an ce an ba ta dama ta kawo wanda take so, iyaye su ba ta shawara ta hau kujerar naƙi ta ce ba ta yadda ba, saboda akwai abin da iyaye za su hango mata na alkhairi ba ta hango shi ba. Ana fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Lura da cewa ana nuna man cewa lokaci yayi, za mu dakata insha Allah ta'ala, za mu sake ɗauko wannan babin in Allah ya rayar da mu nan bayan sati biyu kenan. Za mu dawo mu ɗora wato wannan karatu. Da fatan abin da muka yi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah kuma ya daɗa kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu a kuma duniya gaba ɗaya. Allah ya daɗa taimakawa Falastinawa, Allah ya ɗora su akan Yahudawa, Allah ya ɗaiɗaita su, su kuma Allah ya shattata su, Allah ya saukar masu da fitina da bala'i, Allah Ubangiji ta'ala ya nuna masu ayoyi na ban mamaki. Mu kuma Allah ya daɗa zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya daɗa soyar da mu addinin mu da sunnan manzon Allah. Allah Ubangiji ta'ala ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukan mu akan sunna, ya tayar da mu a cikin ahlus sunna. La shakka a nan na faɗa kisan da aka yi wa ƙanin mahaifina, wanda masu bibiyan social media za su gani. An kamo makashinsa a Lagos, wanda da wannan muna jinjina wa jami'an tsaronmu. Wajen muna da yaƙini kuma muna da yadda cewa in abu ya faru za su iya gano mai laifi, in dai za su yi aikinsu yadda ya kamata. To wannan dai sun yi, sun kamo shi a Lagos. Daga kisan da suka yi ya gudu ya tafi can, kuma lalatacce marasa rabo a gidan giya, gidan kallo aka same shi yana shan giya. Kuma ya kwatanta yadda suka kashe shi, shaƙe shi suka yi sai da ran shi ya fita. To ina ganin matsalanmu da ya rage jami'an tsaro, muna roko da gwamnati da masu ruwa da tsaki a kasan nan, masu saka dokoki.
Wanda aka kama shi ya irin wannan, shi ma a masa haka. Shi ne abin da zai sa a samu toshe wannan kafa ɗin. Amma duk lokacin da aka ce shari'a shari'a, to kasan nan wanda yake da gata ma sai a sako shi ya sake kashe wani. Saboda haka muna fatan a ɗauki mataki na su ma a kau da su, saboda zai zama na darasi ga wanda yake son ya yi irin wannan abin. Mun yadda da irin aikin da suka yi, kuma muna jiran mu ga matakin da za su ɗauka. Muna godiya, muna jinjina ga 'yan uwa wadda suka yi ta addu'o'i, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su daɗa addu'a wa jami'an tsaronmu waɗanda suke jajircewa akan aikinsu. Muna roƙon Allah ya daɗa taimaka musu, Allah kuma ya ba su ikon sauke wannan nauyi da shugabanninmu gaba ɗaya da jagororinmu, abin da ya shafi 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malumanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa ƙarfafa su, kuma Allah ya kawo mana Hizba a jihar Bauchi su yi mana aiki su ma. Amma kafin nan mu ma mu yi wa kanmu aikin Hizba. Kar ka jira wai sai Hizba ya zo ya kauda mummuna, ya yi umarni da kyakkyawa. Kai kanka ka fara wa kanka me wato gyara, gyara kayanka ba me. Saboda haka la shakka irin waɗannan abubuwa sukan sa mu jime. Kuma wanda idan aka naɗa wanda ya cancanta, aka ba shi dama, wallahi za a yi gyara. Idan gwamnati ta ce za ta yi abu, wallahi abin zai gyaru. Wanda za ka ga duk abin da malamai wa'azin da suke, ba su isa su kawo da wannan abin ba, ba su isa su hana baɗalan nan ba. Za ka yi wa'azin ka ga gama, ta yi abin da take so, ya yi abin da yake so. Amma in doka ta tashi, gwamnati ta saka, wallahi duk wani ɗan iska zai shafa wa kansa ruwa. Za a iya maganin komai. Saboda ka muna roƙon irin jajirtattun gwamnoninmu, irin gwamnanmu na jihar Bauchi, jajirtaccen gwamna ne, wanda wani yana ba mu labari a yau lokacin Mu'azu, Allah ya saka masa da alkhairi, da ake maganan shari'a, akwai wanda ya zo ya kawo tarnake cikin kwamishinoninsa, ya kira kwamishinan, ya kira ɓangaren shari'a commission, ya ce, "Kai, baka san shari'an muke abin nan ba?" Da ya so ya hana wani abu ne, sai yake ce musu, "Ku shari'a commission, me kuke? In cire shi ko in bashi? In kun ce in cire shi, zan cire shi." Kaga me yake gwadawa? Dole ne su ma ma'aikata musulmi kai wannan alkhairi, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka muna kira ga sauran 'yan uwa a wannan ɓangare namu, ba mu ce a je a yi a Port Harcourt ba, ba mu ce a je a yi a Delta ba. In kuma sun yi ma, mun gode musu. Amma mu muna ganin a tun da har yanzu akwai shari'a commission a waɗannan jihohinmu, to a haɓako da su. Na ga gwamnan Jigawa ya ɗauko, yana son ya ƙarfafa wato Hizba a jiharsa, wanda duk waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala za su magance mana abubuwa da yawa. Saboda haka Allah ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya taimaka wa shugabanninmu, Allah kuma ya taimaka wa malaminmu, Allah ya ba mu lafiya. A wancan sati an ce akwai shi Honorable Yakubu, matarsa ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya zama kafara gare ta. Haka limamin, tsohon limamin wannan masallaci, Malam Nasir, muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa bashi lafiya, Allah ya yi masa abin da yake fama da shi, Allah Ubangiji ta'ala ya taimake shi wajen jinyan da yake yi, Allah ya sa wannan abin da yake fama da shi ya zama kafara gare shi da marasa lafiyar mu gaba ɗaya a duk inda suke. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.